Sallallahu alaihi wasallam. Wai sun sani wanda mukami da annabi ya ba shi wasu kuma bai sani ba. To mu da kai mun yi baya mun daga hannu. Ba mu kun daga mutum ba. Ko mun yi baya ana kare lafiya. Wallahi annabi ne ya ba shi jagora na masoya manzon Allah a wannan zamani. Saboda haka mu mun yi baya ba a da ba ke yawa da mu mun yi da sai ka wasu alaika. Allah ya ga ma ka kowa ya da kai ya da ikon Allah. A bar sai Allah sai da sai ka wasu alaika da sai ka wasu alaika. Ba alƙawa ba, ba Basirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba
Duk duniya wallahi. Saboda haka mun wandi, saboda haka a Sheikh Malam Ubana Adakawa muna godiya, Allah ya ƙara kusanci, Allah mai ta Madina, Allah ya ji dan yaya. Saboda haka idan gwamna zai wuce da me ake ganewa? Da jiniya ko? Saboda haka jagora na masoya manzon Allah idan zai faɗi manzon Allah taken sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. Allah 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 la ilaha Allah ya dan yaya da kai ka wasu adeka. Annabi Muhammad Allah manzon Allah Allah. A'udhu billahi
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, wanda ya gabata, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mu'mini akan tare a zauna dan nuna murna da farin ciki da godiya da kyautar da Allah ya ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. Kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammad ba alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allah ba saɓani akan kalmar la ilaha illallah. Amma dan Allah ya nuna wa duniya, kai tun ba ma duniya, dan Allah ya nuna annabawa girman manzon Allah da irin matsayin annabi da buwaya ta annabi, da Allah ya tashi sai ya kirkiro Allahu ruhuka na annabawa 120,000 da 24,000, amma ba jikin annabawa, sai ruhuka kawai. Kafin jiki ya zo Allah ya fitar da ruhinsu, sai buɗe hijabin almajadi, sai ya saki arwahu a nan suke ta yawo. Sannan Allah ya ƙirƙiro arwahu na annabawa manzanni su 312 da ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya buɗe hijabin al'izzatu, sai ya sake su a nan suka yi ta yawo. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin mala'ika Jibrilu har zuwa mala'ika Ruhu, har zuwa mala'ika Ruhu. Wani mala'ika ne a fadar al'arshin Allah, saboda girman kansa da yawan goshikansa, In ya sujjada shi kaɗai daidai take da sujjadan mutanen duniya sau bakwai, shi kaɗai ne kuma a fadar Allah. Sunansa mala'ika Ruhu. Annabi ya je al'arshi ya gan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kirkiro rayukan mala'ikun nan kai, amma ba jikin mala'ikun sai rayukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kirkiro tun daga ran Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa nan gaba da za a haifa, duk da arwahun mu gaba ɗaya nan wajen. Allah ya kirkiro ya tara mu a guda, ga ruyukan amma ba jikin. Allah ya kirkiro tun daga ran Ifritu sarkin aljani har zuwa sani mareke, har zuwa ƙarshen ɗan aljana da ɗan aljana da nan gaba za a ƙyanƙyashe. Da yake shi aljani ba haihuwarsa ake ba, ɗan ƙwai ne. Duk aljana ɗan ƙwai 10,000 take a shekara 10 in ce ta gama haihuwa. To Allah subhanahu wataala ya kirkiro arwahun ƴaƴan aljani maza da mata, Allah ya tara su a mai sai Allah ya ɗauko ruhi mafi girma, mafi tsada, mafi daraja, shine ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah sai ya sauko shi daga fadarsa, ya toma la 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 ya danne duk arwahun da suke da na mala'ikun, na annabawan, na manzannin, bare kuma mun farar hula da ‘ya'yan Adam. To ba magana, annabawa sun kasa magana, ya kai farar hula ya ba inda za ta. Dan da muka kasa motsi gaba ɗaya. Allah sai ya ce na sani a ilimi na. Zan tambaye ku aban amsa, alastu bi rabbikum? Ba ni na kirkire, ba ni Ubangiji ku ba ne. Annaba suka yi haka, manzanni suka yi haka, mala'iku suka yi haka, ba amsa. Sai ruhi nan na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai zuhuri a sunansa az-zahir, sai Allah ya buruzi a sunansa az-zahir, sai Allah da ya buruzi a sunansa az-zahir, sai Annabi ya haka, sai ce bala anta rabbuna. Haka ne, ai kai mai ubangijin namu. Sai Allah ce na rantse da buwaya ta da girma ta, na san gaba duka ba mai ban amsa in ya tambaya sai kai habibu rasulullahi. Je ka shiga cikin gonin ka, to me gonin manzon Allah? Ga shi a cikin arwahu ya danne, amma an ce ya fita ya shiga cikin wahadin tafiyarsa. Sai ya fita daga cikin annabawa, ita kuma wai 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 wai, sai ya tinkari la ilaha illallah. La ilaha, wannan hakurin da Hausa ba shi ne haƙuri ba ko? Wannan hakurin ya tsawo, ya faɗi, ya tsawo, ya faɗi, ya buɗe. Ruhin manzo Allah yana zuwa karab, sai shige ciki, yana shigewa sai Allah ya rufe hakurin. Sai ya ɗauko kun fayakunu, sai ya shigar da shi. Allah subhanahu wataala ya ɗauko kun fayakunu kana da kana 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 kana. Aka samu shida zuwa bakwai, aka cakuɗa. Allah duk wanda Allah in duniya Allah ya sa ki kun ta zama ba. Amma annabi sai da Allah ya tura ma kun fayakunu bakwai sannan ta shiga ciki. Sannan ya haɗa ya damule ya damule, sai ya buɗe bakin hakurin, sai Allah ya turo harafi guda huɗu, sai ga mimun, ha'un, mimun, dalin Muhammad kenan. Allah ya taɓa dalin sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ya ce ni Allah wannan suna na ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai ce da kai za mu tsarin tafiya, da kai za mu tsarin mulki, ibadar mu da za mu ce a yi wa in ba kai ba ibadar a ya kai. Duk ibadar da za ka yi wa Allah in ba manzon Allah ba ta ba. Wata ibadar ma za ka ji a nan gaba. Annabi ne yake sa dokar da Allah ya haka take kuma haka za a yi. Isa take ganin shi wannan annabi ake cewa ya gajiyar da annabawa, ya gajiyar da mala'iku. Wanda ya gaji da annabawa da mala'iku to kai waye kai? Shi sa ake cewa la ta'rif haqiqati illa Allah. Ba wanda ya san waye ne sai Allah kawai. Kaga a nan dan uwa Allah sai ce za mu fita abu guda 11. Biyar shika shikan musulunci, shida na imani. Sai Allah ya ce farko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Allah ya ce ɗaya kenan. Sai Allah ya shigar da annabi a cikin sunansa. Ya ce za mu ba da wani umarni za a yi mana sallah. Kuma sallar nan ɗan uwa da ake yi duk Qur'ani in na ce da Allah ma'anar tashi tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu al-azim, ka ga inda Allah ya ce a sallah raka'a ɗaya babu duk Qur'ani. Inda ita Allah fatawa inda Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya Qur'ani babu. Kaga dai kalli girman sallah a zai ibadat, amma ka ce da mutum a wace sura ce, a wani juz'i ne, ko a wace sura, ko a wani ne, ko a wace aya Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya, Wallahi duk girman alarama wanda ya haddace Qur'ani, shi sa nace alarama sun san Qur'ani. Babu a wajen kaf. Tana ina? Tana jikin gabar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. In ka ga sallah Qur'ani dole dole ce. A jajjona nan a ɗauko can aya a jona a tayi sallah raka'a ɗaya. Amma ba inda Qur'ani Allah ya ce ka tsaya, in ka tsaya kai niyya, in kai niyya kai kalli alƙibla, kai kabara harama, kai karatu na Fatiha, kai sura, kai ruku'i, ka ɗago, kai sujada, zaman tayya, kai sallama, duk Qur'ani ya ce ba izini. Ina sallah take? Tana jikin gabar Annabi Muhammad. In ka ganta a Qur'ani jone jone ne, kuma na jona. Eh, ba alfahari ba, ni dama ban haddace Qur'ani, dan buji buji ne. Eh, amma a buji bujin na jona sallah a Qur'ani. Kuma zan je ni a ya je ni ko kujeran nan da tabar wannan ko da wannan gidan aka tarkata mu aka ce a gwale-gwale akwai sunan sa Qur'ani, zan ce akwai rubutu ka fitan ma da shi. Ina ce ban haddace ni kamar in za ka fitar da ni. A kaza da tace a ce kaza ce a je ita zan dora shi. Duk gwale-gwalen da kai wallahi sai na tura shi a Qur'ani. Gwale ka san dai gwale-gwale ko shi ne? Ba shi ne gwale-gwale ba. Yana Qur'ani sai dai mu ga kai ba abin da Allah bai sa Qur'ani ba shi. Shi sa ka kira ta ita kanta sallar na jona ta ba hadisi ba ne. A'a, ni ne na ɗauko can, na ɗauko can, na jona, tunda sai dai a kashe jone jone. Misali yanzu an ce ma me dalilin tsayuwa a cikin sallah, hujja a Qur'ani, sai ka ce eh, Qur'ani ya ce hafizu ala salawat was salatu wa qumu lillahi qanitin. Allah ce wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah, qaniti ne kuna masu biyayya. Ba shi ne haka ba, tsaya a yi biyayya a gaban Allah shi ne qanitina. Wa qumu, kuma ku tsaya gaban sa. To ka samu tsayuwa, sai me za ka? Sai kuma niyya da za ka dasa a zuciyarka. Mai Qur'ani ce kan niyya ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata har zuwa ƙarshe. Ka samu mukhlisina lahu dina a zuciya. Yawanci da yawa za ka sun zo sallah suna abin da ba ma haka yake a rubuce ba. To za ka zo sallah mutum zai rinka Allahumma inni nawaitu ada ya saka. Ko ba shi a rubuce ba, mu gan shi a rubuce ba. Ko ba haka ba, ko ka je wankan janaba Allahumma inni nawaitu ghusl janab wa isa ka kawai ka wahala da kanka. Eh, ka zo ka wahala. To ai babu hadisi. Annabi ya taɓa zuwa zai sallah ce Allahumma inni nawaitu, babu. Safai ba su ba, malam maza ba su ba. In kai kuma faqihi ne babu a risala, babu a Izziya, babu a askari, a ƙara babu a cikinsa, watan babu, mudawwana babu, fiqh sunna babu, lawalin salim babu. Ya ce na ka sabo ne zaka ce. Wani yaro ya ce da ni akwai majmu'un niyya, na ce oh, na san ta wannan littafi tun ina yaro. Ai hadisi na ce maka ko waɗannan manyan malaman na mazhaba sun ma na fada jagorar duniya, tun da kaga ba a faɗa ba, ka ga magana ta ƙare. Allah ya samu dace. Annabi ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan wani aiki ba ruwa sai da niyya. Niyya ina take? A zuciya take da. Nan za ka kudirce duk abin da za ka yi Allah nan yake kallo a jikinka. To kaga mun sami tsayuwa, mun samu niyya, sai ne sai kallon alƙibla. Kallon alƙibla farilla ne. To kallon alƙiblan nan da annabi ya bar Makka ya dawo Madina, ina ake kallo a sallah? Nan baitul Maqdis da yamma. Ka'aba gunki ne a cikin 365, ba dama a kalli Ka'aba a sallah sai an yi Fatahul Makata. Fatahul Makata kusa a ƙarshe, ƙarshen kusan wafatin annabi aka yi Fatahul Makata. To kaga a nan ka duba annabi da ya shigo Madina ya ɗebo jama'a to da su marasa su 100, annabi zuwan farko su 100 annabi to da su. Ya to da ya zo daidai sanyatul wada'i, Madinawa mutane ne sai da gabas, yamma, kudu, arewa suka fito, matansu, ‘ya'yansu, iyayensu, kakanninsu, yaransu kanana, kowane gida an fidda mai gidan daga cikin gidan. Kowane gida an sallama annabi Muhammad shi. So ake kawai annabi ce ga gidan da nake so. Suka zo sanatul wada'i suka kan dutse, annabi na zuwa suka ce a qala al-wada'i alaina min sanatul wada wajaba shukr alaina ma da alillahi da ayyuhal mab'us fina ji'ita bil amri muda ji'ita sharrafta al Madina marhaba ya khairana.
Mutanen Madina kenan suke da cewa komai nasu sun sallama wa Allah. Da ya shigo suka ce ya Rasulullahi, wannan gida ba mai gidan, kai ne mai gidan, yau ka bi baban gidan, ka bi baban gidan, ka bi ƴaƴan gidan, ka bi matan gidan, mun ba ka gidan. Sai ce fa inna hadhihi qaswa'a fa inna ma'amuratu hadda sabila. Wannan taguwar da nake kai, Allah ya umarci zuciyarta, ita ya kira da mata, aka sake ta. Annabi yana kai tana tafiya ita kadai, an saki raga mata kenan. Ta yi gabas, sai ta tona, ta tona, ta tona, sabai suka sa itace. Ta dawo yamma ta tona, aka sa itace. Ta kudu ta tona, aka sa ice. Arewa aka sa itace. Annabi yana kanta, ta kewayo ta zo tsakiya gun wasu yara da Sahalu da Suhailu suna ƙarƙashin Sa'ad ibn Zurara. Tana zuwa nan gun sai ta kwanta, annabi yana kai. Ta kalli dama, ta kalli hagu, ta miƙar da wuyanta ƙasa, ta kuka ba na buɗe baki ba, ta ce Annabi Muhammad yana kanta. Da ta wannan sai ya sauke ce alhamdulillah, ta ce nan ne ɗakin Allah, nan ne ɗakin Annabi Muhammad. Aka ɗauki kayan annabi aka sa a gidan Abu Ayyub al-Ansari, sarkin Bani Najjar, kan a gina annabi gidansa, sannan a taso a tare a gina kuma masallacin Allah. To wani ɗan Banu Quraiza a nan suke, Banu Nadiri a nan suke, Banu Qainuqa a nan suke, ɗan Haibara a nan suke, sun kewaye Madina suka ce wannan annabin ya zo ya girgiza allolinmu, ya ci musu fuska, ya wulaƙanta su, ku zo mu je mu yi tambaya. Suka yi ƙungiya suka zo ƙofar gidan da annabi yake. Sahabbai suka fito, ya aka suka ce kai ba gun ku muka zo mun ahlul kitabu kun annabin ku muka zo. Aka ga annabi ya fito, ya aka yi? Suka ce ka ce ka zo da Allah sabo, ka zo da Qur'ani sabo, ka zo da annabta sabuwa, me isa baka zo da alƙibla sabuwa ba? Injila, Attaura, Zabura, Safi Ibrahim ka ce ba su da amfani, yanzu ba za a aiki da su ba, Qur'ani za a yi. To in ko haka ne, alƙibla ma ai Injila ce ta zo da alƙibla a tambayar ma. To ka je Qur'ani shi ma izo da alƙibla ta kalli gabas. Sai annabi ce in Allah da za a yi, ai addini ina sauka a sannu a sannu. Suka ce a ka daina kallon alƙiblan, ai ka ce wa'annan zaman ba su da amfani, to kai naka ne amfani ku zo da alƙibla. An yi sallah ta azur, annabi ba shi sai yana ƙasa, sai ya ɗago sai ga Jibril alaihi salatu wassalam ku da ba ka faɗarsa. Ya nabi rahama, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka Allah ce kana so a canza ma alƙibla, cikin Ka'aba gunki ne 365, amma Allah ce duk abin da kake so wallahi shi yake so. Tunda ka matsa kana son a canza alƙibla saboda wa'annan, ka tashi ba walli da haka shafara da masjidil haram ya Rasulullah. Tashe kalli da kake so, Qur'ani a nan ya sauka. Tashe kalli gabas, annabi na tashi sai ya kalli nan. Sabai sun kalli ta aka ce kai ya juya, ya juya. Dama lokacin ana magana a sallah, in sahabi ya ce dan matsa sai ka matsa sai shiga sallah. A lokacin Allah da yake kar ai magana a sallah bai ce ba, kowa magana yake a sallah. In ma uzuri ka ce zan yi kaza, sai a ce aka bari a yi da sallah. Duk ana magana a cikin sallah. A hankali a hankali doka tana sauka sai aka hana wannan abu. To kaga a nan yan uwa sai aka samu alƙula, sai Qur'ani kuma cewa mu ma da mu fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke masu imani alƙula ku ɗaya ce. Inda annabin ɗin nan ya kalla to kuma ban za ku kallata. Musulmi al-muslim akul muslim. Allah ce mun muku wannan dan ku haɗa kanku ku zama uwa ɗaya uba ɗaya, musulmi da musulmi ko su ne wasu ɗaya. Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Qur'ani ya ce. Sai da wannan aya ta sauka, wallahi sahabbai ba sa iya cin abinci. In suka tona sai su rabi ɗaci rabi ɗan daɗi daɗi. Suka rinƙa rama annabi ko bai sa ko rama. Annabi na Allah ce mu ji tsoron sa haƙƙa tuqatihi, mun kuma mun rasa yana ne. Sai ga aya ta ya ayyuhal ladina amanu taqullaha mastata'tum. Sai wannan sai ta shafa wannan, Allah ce ku ji tsoron sa gwargwadon iya ku, kowa da zai iya gwargwadon zai ji tsoron Allah kawai shi kenan. Yasa sai aka rarrabe, in ka za ka tsoron Allah gaba ɗaya ke, in kuma ɗan can ɗan can. Ya haka ne ko? Eh, yasa Allah sai ba da sauƙi, ya san dole za a saba wa baka isa ka bi dokar Allah duka ba kai. Akwai matsala. Sai dai ka yi gwargwadon iko abin da ka saba ka roƙi Allah ma afuwa. To anan aka samu me? Aka samu kallon alƙibla. Yanzu an samu kallon alƙibla, sai kuma me ake buƙata?
Sai kuma sallah a gasa mata kai. Dan uwa, kai sallah tana da kai, tana da ido, tana da kunne, tana da ciki, tana da hannu, tana da gwiwa, tana da kafa. Ita sallar nan za ka je gaban Allah ba ta da ido, Allah ce a sallaka makauniya, ko a ga hannunta an kalle shi, ko kuma bukira faɗalha an kwakwalle cikin ta ba komai. Allah ce haka aka ce kai. To amma da yake sallar al'abu ne, Allah sai ce na fulfulin da ya Jibrilu ko ɗebo na fulla inda wancan sallar take makauniya, a ɗauki na fula mai ido a toshe wa wajen dan mai masa rahama. Isa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce za ku sallah ku rinka tunkuɗa nafila, za ta yi muku amfani a nan gaba, ba za ta yi muku amfani sai ka je gaban Allah kaga sallar ka ta kaca kaca. To darajar wancan nafila sai a ma abu a karɓa. Allah ya sa mu dace. To me kan sallah shine kabbara harama wa kabbiru takbira, haka Qur'ani ya ce. Ku girmama Allah girmamawa, Allahu akbar, Allahu akbar, haka ake buƙata a cikin sallah. To kaga a nan ɗan uwa, wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu ya san abin da yake yi wanda ya kamata. Yanzu kabarin nan da farko za ga wanda yawa suna haɗe ta da wani abu. Farilla ce faɗa ta a lafazi, tsayuwa dan faɗa ta farilla ne, amma ni to da sauri na so ya samu liman Allahu akbar sai aka gobe da sallah. Sallah sai an mata kai sannan a jera mata rukunan jikinta. Me kanta wannan kabarin da kake gani, annabi sai ya ce idza sami'tum tawiba, in kun ji iqama Allahu akbar, annabi ji fa alaikum sakina, ku to a nitse, kakkai sauri kakkai gudu. Ba dai zuciyarka Allah ya ganta ka to kai mai ibada ba ne, magana ka ta gare. Fama adaraktum fasallu, annabi ce abin da kuka riska ku sallata, wa ma fatukum fa atimmu, abin da ya tsere ku tashi ku shigo. In sallar ta tsere ma gaba ɗaya sai ka ɓata rai kace kai wallahi na so in samu jami'in nan. Sai Allah ce da mala'iku ya yi bakin ciki bai samu jami'i ba, ku rubuta man na ba shi ladan sallah a jama'a. Ka bi sunnar annabi ga kuma ta goma da Allah ya baka. To ya ka zo ka wannan kabbara ta haɗe, in za ka yi kabbara ko liman yana da kuma ta Allahu akbar ba ta saka huɗu ko biyar. Ka faɗi farilla saura tsayuwa don ita farilla. Dole ba za ka cakuɗe ta ba, kana yi kawai ka tafi, ba ka ake tsari da Allah ya sa mu dace. To za nan dan uwa ka samu tsayuwa, ka samu niyya, ka samu kallon alƙula, ka ɗora sallah kai kabbara harama. Ana cewa Allahu akbar ne mai faɗa, me yake fara yi? Karatu. Qur'ani ya ce faqara ma tayassara min al-Qur'an, ku karanta abin da ya samu a cikin Qur'ani. Abdurrahman bin Auf da Sa'd ibn Abi Waqqas da Abu Talha da Zaid bin Harisa da Ukasha ibn Muhsin, waɗannan su tara annabi ba nan zo za su sallah. Ukasha yi ja Abu Talha bismillah, a ga Zaidu tsohon sahabi bismillah. Ya iya gaba ya kabbara, yana kabbara sai ya ce ikra bismi, sai ga annabi Zaidu ya ne ke ikra ya Rasulullah, ka ce fa qara hatta ya sara min alqur'ani, duk abin da ya so Qur'ani ya karanta ya ce sai an karanta sab'in min al-masani wal Qur'an al-azim. Duk sallar farilla sai an karanta Fatiha. Abubakar ya zo, ina Umar kai ma zo, Uthman kai ma zo, Aliyu kai ma zo, Abu Dai kai ma zo, Ibn Aqram al-Aslami kai ma zo. Ita da sahabbai ce kun ga Fatihan nan da kuke ganin ta, Allah bai yarda annabawan nan 120,000 da 4,000 su zo gaban su a karanta ta ba su taɓa yi ba. Annabawan nan 312 da ni ba annabin da ya taɓa zuwa gaban Allah in sallah ya karanta Fatiha Allah ya ce a'a ba ta su bace, ta wace da ni da ku. Kun san dalili? Suka ce Allah ya ƙirƙiri ta guda bakwai, kun ganta jahannama, jahimu, lazza, sakara, mutaba, hawiya, sa'ira. Nawa kenan? Allah ya ce Fatiha a bakwai. Ko ba maganin da zai kashe wuta ta sai wannan Fatiha. Shi sa sai dai annabi ita ne al'ummarsa. In ba Allah ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce da mala'iku wannan bawan ya gode min da abun da na gode wa kaina da kaina tun kan kirkire shi. A cikin itacen nan ya kashe ɗaya, ita ce wata farko hawiya, ya ɗauko biyu wannan a sauke ma hawiya. Da ka je wani bani, sai Allah ya gama da wuta ce gaba ɗaya. Wallahi na yanzu da zati na wannan bawan abun da zai hana su ba shi aljanna mutuwa ce. Da zai mutu yanzu wannan ɗan aljanna yana cikin al'umma habibi rasulullahi. To ai wasa da Fatiha.
Haka ba ta kana ganin ta kamar karama, babba ce a gun Allah. Annabi Ibrahim ya taɓa cewa da Allah ce wa abin bin nasu hajji ya tuka rijala wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin amin. Da ya tashi an ce bai kira ne akan aikin hajji, sai gina Ka'aba shi da Isma'il. Sai ce alhamdu, sai ga Jibril, Allah ce ya za ka yi Fatiha, ba ce kai ta ba. Kuma duk sallar da za a karanta suhufi Ibrahim, littafin da aka sauka ma shi za a karanta. Kuma duk zubabbun littattafai ne. In Annabi Isa ne, Injila za a karanta, Annabi Musa a Taura, Annabi Dauda Zabura, annaba da suka zo a bayan su wannan suke dora. Amma shi annabi sai Allah ya ce ga Fatiha maganin wuta ta guda bakwai. Kuma Allah ya mafi baiwa in girma a cikin Fatiha. In ka zo alifin na tsakiya, injila ba nan na tsakiya ba, nan kai wani can uku ko, to kana faɗar wannan sai Allah ce ku yage hijabi 70,000 guda biyu sai a yage. Sai Allah ce ya to ba da bai ƙara so ba. Kisa ake so to ka iya kyautata ta in ka zo yi. Ba wani gaga a warattilil qur'ana tartila, ka karanta shi one by one, daki daki, haka ake buƙata. Wannan gaga gaga ba da ake masa ba. Saboda mai saboda ga yanda tsarin da Allah ya ce. To kaga yanzu dan uwa ka samu karatu na Fatiha, in ka je wala bari ka ce kul huwallahu ahad, iyana ko limamin juma'a ne ka yanka rukuni duk duniya ba mai cewa sallar ka ba ba. Kaga ɗaya kenan. In dai hamsu salawatu mai kai ka je wala bari ka ce kul huwallahu ahad, ka dora aya ɗaya, ba da cewa a'a. In sallar idi babba ne ko karama ma kai ta yi. Dan wani zai ce aya ɗaya ne, aka ce aya takwas ne. Ba aya takwas ba ce? Fatiha aya nawa ce? Na ce kul huwallahu na dora nawa? To ka rage mu? Ka ce aya ɗaya, ita ba ce ba aya Qur'ani ba ce, aya Qur'ani ce ai. Dora mata aka ce ai kawai dan ta zama ado a kanta. To da kai wannan shikenan, sai me za ka yi? Sai ruku'i. Kai Fatiha, kai sura, sai ruku'i. Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Ku faɗi da masu faɗuwa, ku lankwasa jikinku. Allah ya mana gaba 365, kowace gaba ya sa mata giris, ya sa mata wani danko da za ka ga yana yawo a cikin gaba. In ka ga ya daina aiki, tsufa ka fara yi. Yana yi, yana zuƙewa, yana zuƙewa, sai ƙafarka ta fara ciwo, gwiwa ta fara ciwo, ƙugunka sai gaɓoɓi, shikenan an fara gangara. Shekara 100 ne ko? Shekara 100 al'umma annabi, Allah annabi ne, Allah ne turo annabi. Al'umman bayan ba shekara, Fir'auna shekararsa 470. Ya taɓa cewa la ilaha illallah ba. Ƙarshe ma zana annaba yake. Shekara 400 kuma duk wata aya a ganta. Namaru ɗan Kan'ana shekararsa 260. Ƙarshe ma sai a ce shi ma Allah ne. Duk wayannan sun yi, za ka turo annabi. Allah ya ce al'ummarka suna da ƙananan shekaru. Ga su da rauni, ga su da sauran saƙo, ga su saurin komawa. Kamar shekaru nawa za a ba su? Sai ce to, Ubangiji aka yi 60 au 70 da suka kai 100, sai a dawo gunka kawai. Sai to a rubuta musu ɗari. Yanzu mu ƴan 100 ne. Yanzu kai shekara 100 ko ka so mutuwa za ka yi. Gwara ma ka tsaya ka yi, ba ka wani? Gwara ma ka tsaya ka gyara ko ba ka amma ka gyara abubuwa su tafi da Allah yake so. Allah ya sa mu dace. Tunda an ce 60 ko 70 ne, ai ba mutuwa ake ba. A'a, za a canja ka ne, ka zamo sun maraddada na wa asfala safili, ka zama mai raunin rauni, in za ka tafiya da gab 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 sai da sanda. Ai ka gano gangara, kuma ka zo sai da sanda ka dogara, ai ka san akwai yan matsala. Kuma da an ganka Allah ya mutsa fuskar ka canja ka. Duk daga ko ina naka ya saki, amma da kai sufar tsofaffi. Haka za a mai da kai. Ƙashin ka iya rauni, fatar ka ta ya mutse. Haka Allah zai maka gashin ka fari tas ku koma baki tas ku koma fari tas. To yanda ya koma fari da haka kashin ka wanki. Loma ɗaya baka isa ka haɗiya ta zo nan ɗinka ba, a'a, sai an mutsuka ta zama farau farau sannan za ka iya ta. Don ta tsaya nan ta ɗauro sai an tura ma inda da ɗaya. To ka ji yadda tsari yake. To ka ga a nan duk Qur'ani ba inda Allah ya ce in an yi ruku'i a ɗago, babu. In dai ka haka warka umma raki'in, to ba inda Allah ya ce a ɗago daga wannan ruku'i, babu shi. Annabi ya tadda sahabbai sun yi ruku'i sun ki ɗagowa, sun daɗe sun ce kai ya ba ku ɗago ba. Sai Abdurrahman ya kai ya nabi Allah muna neman irfa ru'usakum, sai ce duk Qur'ani babu. Ni ne irfa ku ɗago, an ce wa ce ku ɗago ku ce Annabi Muhammad.
Daga nan aka fara fitar kitabu wa sunna. In Allah ya magana a Qur'ani, in annabi ya sa mata ba ta aiki. Ba za ta aikatu. Misali yanzu farlan alwala bakwai ne ko? Qur'ani huɗu kawo huɗu rak, bai kuma wata magana akai ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Dan kace da ayyuka ban da duk Qur'ani ba. Annabi Muhammad ya ce Allah ya ce ku guda huɗu, ni kuma ga da uku a sa masa su koma bakwai. Kuma da za ka yi ganganci ka ce ai ni na Allah kawai zai. Ka san suna aikinka wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, haka aikin ka zai zama. Shi sa ni nake mamaki ma ga mutanen da sun san Qur'ani. Qur'ani ne kawo annabi ɗaya bayan ɗaya, kuma suna kallon hadisin na annabi. Idan annabi aka ce aya ta zo, idan bai ce mata kaza ba, wallahi ba ta aikatuwa. Sai yanzu gashi wannan ruku'in da aka yi duk Qur'ani wallahi ba za ka inda Allah ya ce ku dago ba. Annabi ce na ce ku dago. Farnan nan guda huɗu ne, annabi ya sa uku suka zama bakwai. Kuma sannan yake cewa shi annabi alaihi salatu wasalam, Anas ka huta, ku sa ma ƙara muku inda Allah yake son wallahi. Wancan guda hudun zai faɗa ku sa ƙara muku da yawa. Ya wanke hannunsa iya nan, ya ce babu a Qur'ani, ni na ce ku wanke. Ya wanke nan, babu a Qur'ani, ni na ce ku wanke. Ya kuskura baki, babu a Qur'ani, ni na ce ku kuskura. Ya shaƙa ruwa, babu a Qur'ani, ni na ce ku shaƙa. Ya taɓa kunne, babu a Qur'ani, ni na ce duk sai da zuwa abu takwas, ya ce duk babu a Qur'ani. Ni annabi Muhammad, ni na ce ku yi, kuma dole sai kai wannan abin da manzo Allah ya faɗa. Ba na ɗan uwa kenan, shi annabin nan da kake ganin sa shine addini. In ka sake kai ganganci ka saki manzo Allah, to ka rasa duniya, ka rasa lahira. To ka ga rayuwa ta lalace. Musamman yanzu da ake samun tuntuɓe kai tsaye, sai mutum ya zo magana ya ce kaza akan annabi wanda bai kamata ba. Allah fa da kansa a Qur'ani ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Burwanu, Raqibu, Atidu, Munkar wa Nakir, maut goma. Allah ya kira sun ce jarraba ku zai. Suka ce tsarki ya tabbata mu bayin da ne. Yace eh na sani. Yace wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yardu in kanu mu'minina. Ai Qur'ani ce a sama aka saukar da ita kafin a kawo manzon Allah ita. Wallahu wa mu'addafu wa rasuluhu ahaqqu, sai ce an yarduhu. Kaga ya zo da munasaba sai zai yi ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu, sai ce an yarduhu in kanu mu'minina. Ni da annabin nan gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya. Annaba ba ka turo wannan jaraba su. Ni da Allah ku ɗaure wannan bawa na ne, ni na halicce shi, amma ni ku ɗauki ɗaya. To kai mutum ya ai da gaba da baka san ka faɗi ba. Jibril kansa sai ce ni da yi to kai wanne za a ɗauka? Sai ce a ga mahalicci wannan ba bawa ne. Ce to ai kuma bawan da shi ake tafiya. Ba ka ganin duk abin da shi mahalicci zai sai da shi zai karɓa. Ni ka ce to kana ganin a ɗauke shi amma dai ga Allah. Kaga shi ba ransa ya gane cewa to ai ga Allah ya za'i. Jibril ya kun bala ce ya rabbil alamin, na zaɓi na gaban su ga Annabi Muhammad. Ce ka gane ni Jibril, ka gano ni, ka gano abin da nake so kenan. Jibril ina son ka daga yau na naɗa ka shugaban mala'iku na gaba ɗaya. San bas ana gaba ta mana to annabi wasa ne, ka riƙe annabi ka tabe, anya zai yi ba zai yi ba.